Wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowace uwa, kowane uba, kowane mas'uli ya ƙoƙari ya darrabar da yaransa akan wannan gaba ta neman izini kafin shiga wurinsa, ya yi sallama, ya nemi izini sannan ya shiga.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Bismillah Ubangijin kowa, subhanaka mai yawan baiwa, ɗora mu bisa ga kyakkyawa, ka tsare mu da aika mummuna.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin shirinmu na wannan shiri mai bayani akan umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna, musamman ga yara masu tasowa. A halkar da ta gabata mun gabatar da ahammiya ta wannan aiki na umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, da irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tagomashi ga wannan al'ummar wajen jingina musu wannan aikin, kuma suka zama su ne mafifita a cikin sauran al'ummatayya, da kuma bayani akan yadda iyaye suke ko in kula akan wannan aiki na umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. A yau insha Allahu a wannan halka za mu bayani akan abin da ya shafi shi kansa menene al-ihtisab, shine aikin umarni da kyakkyawa ɗin ga hani ga mummuna, sannan kuma su wane ne yara, kamar haddin wani shekaru ne ake ɗaukan su a matsayin yara, da kuma irin abin da ya kamata a gudanar da su. A abu na farko za mu ɗauki kalma ihtisab. Kalma ce wacce take ƙunshe a dunkule, tana nufin umarni da kyakkyawa ga hanin ga mummuna. Wani aiki ne na neman lada na umarta a wani da kyakkyawan aiki ko kuma hana shi mummuna. Kamar yadda in muka ce umarni da kyakkyawa yana ɗaukar abubuwa da dama. Daga ciki suna ne wanda yake dunkulalle, wanda yake ɗaukan dukkanin wani abu da shari'a ko kuma hankali lafiyayye yake ganin sa a matsayin mai kyau. So waɗannan shine al-ma'ruf. Ya shiga cikin imani da Allah, imani da mala'ikunsa, imani da littattafansa, imani da manzanni, da imani da ranar lahira, da imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Daga cikin ma'arufi yana ɗaukan salloli guda biyar a cikin yin salloli guda biyar a lokutansu. Haka kuma yana daga cikin ma'arufi shine sadaka da ake badawa na zakka wanda shari'a ta ɗaura da kuma wacce take ta taɗawwa'i. Yana kuma daga cikin ma'arufi akwai yin azumi, hajji, duka wannan ma'arufi ne, da gaskiya a wurin magana, da cika alkawari, da kuma mai da amana ko kuma riƙe amana ko maida ta zuwa ga ahalinta, bin iyaye, sada zumunci, taimakekeniya, duka wannan yana cikin al-ma'ruf. To da haka umartar wani da ire-iren waɗannan ayyuka, wannan shine al'amru bil ma'ruf. Kamar yadda yake al-munkar shi ma shine ma ankarahu shar, duk abin da shari'a ta yi inkarinsa ta hana, to wannan shi munkari ne. Mafi girmansa shine shirka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Daga ciki kuma shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mafi girman abin da Allah ya haramta ma bayansa kenan, da kuma dukkan wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, kamar kisan rai ba tare da haƙƙi ba, kamar cin dukiyar mutane ta hanyar da bata dace ba, ko ta hanyar sata ko ta hanyar ƙwace. Wannan duka yana daga cikin munkari. Yana daga cikin munkari yin cinikayya ta inda shari'a bata yi umarni ba, ko kuma cikin abin da a shari'a ta yi hani a kai. Wannan duk yana daga cikin munkari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yi hani game da haka. Haka kuma zalunci da kuma aikata ibadun da ba a ƙarƙashin koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba, wannan duka munkari ne. So da haka hana wani ya aikata makamantan irin waɗannan ayyukan, wannan shine hani ga mummuna. Sannan kuma yana da kyau, wani zai iya cewa menene haddi na atifil, yaro ƙanƙani, zuwa kamar yaushe ne za a umarce shi da kyakkyawa ko za a hana shi ga mummuna? Kalma ta atifil Ana itlaƙinta ne akan wanda yake yaro ƙanƙani, wanda yake tun daga lokacin da aka haife shi har lokacin kafin ya fara mafarki, ko ila an yahtalim, har ya fara mafarki, daga nan ya tashi daga yaro. Wannan shine ya a tifl, ko kuma al-atfal shine jam'insa kenan. So da haka kenan wannan yana nuna mana umartar yaranmu ƙanana tun daga lokacin da suke ƙanana har lokacin kafin su balaga. Wannan wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma yana gadar da a samar da al'umma wacce take mai kyau a mustaqbal ɗinta. Duba da yadda mutane suka yi watsi da shi wannan aikin, so amma in muka kiyaye, insha Allahu wannan shine zai haifar mana da ɗa mai ido. Akwai misalai da suka zo suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani da kuma koyarwar manzon Allah, koyarwa da ayyukan sahabbai magabata na ƙwarai, wanda yake nuni akan haka. Babban misali game da abin da ya shafi hana umarni yara ƙanana ga al-ma'ruf, aiki da yake mai kyau, babban abin koyi shine abin da ya zo a cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratun Nur. Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci musulmai da su umarci yaransu da neman izini kafin su shiga gidajensu a lokacin da yaran suka zama sun fara tamyizi, suna iya gane abubuwa. Wannan yake nuna maka mahimmancin umartar yaro da ma'aruf, ko da kwa shekarunsa ba su kai shekaru na balaga ba. Su musulunci akwai wasu takalif da ya ɗaura cewa a umarci yara, tare da cewa ba a rubuta musu ayyukan laifi a wannan lokacin tunda littafi a alƙalami bai hau kansu ba. So amma ana umartar su don su zama sun samu tadribi da training a kai, don in sun taso su zama mutane na gari. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa wasu lokuta guda uku wanda suke salasa aurat, lokuta ne guda uku wanda Allah ya ce a umarci musulmai da su umarci bayinsu da kuma 'ya'yansu waɗanda suka fara tamizi su nemi izini yayin shiga wurinsu a wannan lokuta guda uku. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce min qabli salatul fajr, lokacin sallar kafin sallar asuba zuwa lokacin sallar asuba, wa hina tad'una thiyabakum, da lokacin da kuke cire kayanku min adh-dhahira, saboda a lokacin garjin rana ana jin zafi ana cire kaya, wa min ba'di salatil isha, da kuma bayan sallar isha. Wannan wasu lokuta ne wanda yake galiban mutane sukan cire tufafinsu su zauna a gida don su huta. Su ga gidaje mu na 'yan uwa musulmai ko kuma al'ummar musulmai, Allah Maɗaukakin Sarki yana umartar mu da mu umarci waɗannan yaran namu da su nemi izini yayin da za su shiga. Abin ban mamaki, wani yana ga yaro ne ba komai ba ne ba, baya iya ganewa. Musamman za ga wasu iyaye suna cire kaya a gaban yaransu, ko kuma a'a yaransu kowane lokaci suna iya shiga gida su banka ƙofa ya shiga gida ba tare da iyaye suna musu umarni ga lokacin ba. Wannan yana gadar da matsaloli ta yadda yaro zai iya ganin abin da ba a so ya gani, ko ya gani a kanka ko a kan iyalinka, ko ya ganka tare da iyalinka. Wannan wanda zai iya taɓa masa tarbiyyarsa a mustaqbal ɗinsa. Da haka ya zama wajibi ya kai uba mai gudanar da gidansa, ya ke uwa wacce kike tarbiyyantar da 'ya'yanki, ga umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki wajen darraba 'ya'yanki, tarbiyyantar da su akan cewa su nemi izini yayin da za su shiga wurarenku a irin waɗannan lokuta guda uku, ba don komai ba saboda su sasu masu albarka, kuma ya zama an kare musu ganinsu daga abubuwan da bai kamata su gani ba wanda zai iya taɓa musu tarbiyyarsu a mustaqbal ɗinsu. A gidaddacinmu da muke rayuwa yanzu, gidajenmu ya zama a buɗe a kowane irin lokaci. Babba ma baya neman izini yayin da zai shiga wurin iyayensa, barantana yara. Aka tarbiyyantar da yara a irin wannan gaba tana taimakawa ƙwarai da gaske ta yadda ko da sun girma su wannan ba zai zama musu wahala ba yayin neman izini a wurin shiga iyayensu.
Saboda a yanzu wani in ka ce masa ya nemi izini lokacin da zai shiga wajen mahaifinsa, zai rinka ganin mahaifiyata ce sai na nemi wani izini, saboda abin ya mai nauyi, ba a tarbiyyantar da shi ba tun yana yaro ɗan ƙanƙani. Da haka gare mu dukkanin al'ummar musulmi, wannan umarni ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Matsawar muna so mu ga a wannan gaɓa ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowace uwa, kowane uba, kowane mas'uli ya ƙoƙari ya darrabar da yaransa akan wannan gaba ta neman izini kafin shiga wurinsa, ya yi sallama, ya nemi izini sannan ya shiga. Haka kai ma malami mai koyarwa wanda aka baka amanar yara, ya zama na ka tarbiyyantar da yara wajen neman izini kafin su shiga wuri da sauran gidaje da dukkanin wuraren da yake ya kamata a ce an nemi izini. Wannan shine abin da musulunci ya koya mana. Mu duba mu ga, kaga ba a duba cewa yara ba ne ba, dan sun gan mu a wani yanayi ba matsala ba ne ba. Wannan kuskure ne. Da aka umarni ne daga Allah, ya zama wajibi ga kowane mas'uli ya sauke nauyin da yake kansa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi